Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan Hauwa Kulu Woman Leader. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da mana kamar liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa wannan gida namu mai albarka, ku yi mana subscribe sai ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Ta haka kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Hauwa Woman Leader, babi na uku. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Nadiya tsalle ta daka ta rungume mahaifiyarta kana ta ce, "Sai ne uwar gida kuma amarya a gidan Ashraf Imam Geza AIG." Tashi Umma ta sa dariya kana ta kalle ta ta ce mata, "Faɗi da wai ki ƙara da ihu, in dai ina raye ke kaɗai ce matar Ashraf a doron duniya." Don masu sauraron mu, nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Wani irin juyi Nadiya ta gami da rausaya ta girgiza kai kana ta ce wa maman nata, "Shi yasa nake son ki, ummina." Mahaifiyar tata ce ta kalle ta kana ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. A ɓangaren Hajiya Hauwa Kulu kuwa, gasasshen balangu ta zukura yana tururi kana ta ce, "Gaskiya Iliya, ka iya gashi sosai fa." Washe baki Iliya mai nama ya kana yana gyara wutar tsiransa ya ce mata, "Allah ko Jidda?" Sakamakon tana tauna balangun, gyaɗa kai kawai ta yi. Komawa gefe ya sarƙe hannunsa a ƙirjinsa kana ya ce mata, "Wallahi Jidda, duk randa na same ki na yi babbar sa'a." Kut ta haɗiye naman. Kallon sama da ƙasa ta yi mai kana ta ce mishi, "Iliya, Iliya." Ta ja ƙarshen sunan kana ta ɗora da cewa, "Wallahi ka gyara kalamanka, nan da ka gani wallahi tallahi ba zan yi aure ba sai na zama woman leader. Bara ma in maka da babban baki. Gobe insha Allahu gidan gwamnati za ni da Baraka." Shiru Iliya ya shiga tunani, can kuma ya kalle ta kana ya ce mata, "Jidda, ba kya gudun abin da mutanen gari za su faɗa? Kin san fa ita kanta Baraka kallon karuwa ake mata. Sannan kina ji kina gani ke ma za ki tsoma kanki? Kar fa ki zo ki guje ni." Wani dogon tsaki Kulu ta ja ta tashi ta tofar da yawun bakinta kana ta ce masa, "Wallahi Iliya, baka taɓa ɓata min rai irin yau ba. Har ka sa naman nan da nake ci yayi min ɗaci. Sanin kanka ne ni abin kunya baya na bashi wallahi." Ƙasa ya da muryarsa cikin lallashi kana ya ce mata, "Dan girman Allah Jidda, ki yi haƙuri." Gyara mayafin da ta sa shi a kafaɗa kana ta sa hannu ta ɗauki takardar balangunta ta ce masa, "Ok, ni na tafi. Dama 'yan gidanku kallon mara mutunci suke mun, ga saƙo ka faɗa wa Zulai. Na rantse da Allah in har na ganta sai na sa su jagwal sun yanke ta a fuska. Daman caji motion na saba zuwanta don na san ƙarshe can za a kai ni ko? To ko wuni ba zan fito in faɗa maka." Da sauri Iliya ya kalle ta cikin sarƙewar harshe ya ce mata, "Jidda, ki yi wa Allah da manzansa ki daina abin da kike yi. Wallahi ina gudun ran da 'yan gidanmu za su ce ba zan aure ki ba. Balle ma me Zulai ta miki?" Hannu ta tafa ta riƙe ƙugu kana ta ce masa, "Good question, kamata yi tun farko tambayar da za ka yi min kenan, amma sai ka tsaya dogon jawabi. Yanzu wanne zan amsa maka a ciki kafin in tafi?" Sun koyar da kansa ya kana ya ɗago ya kalle ta ya ce mata, "Duka." Zaro kyawawan idanuwanta ta sannan ta kalle shi ta ce masa, "Zan amsa maka ɗaya yanzu amma time ya ƙure." Tazarcen rigarsa ya karkaɗe ya tashi kana ya ce mata, "To Jidda, sai zuwa yaushe kenan?" Fari Jidda ta da idanuwanta kana ta ce masa, "Sai nan da jibi in Allah ya kai mu." "Ok, to shikenan, Allah ya kai mu Jidda." Amin ta ce mai sannan ta fara tafiya. Wani uban warin ganye ne ya bugi hancinta, tsaki ta ja kana ta koma da sauri ta laɓe a bayan jikin wata ƙatuwar bishiya. Kasancewar dare ne babu mai ganinta, don haka ta daddage ta maƙe muryarta can ƙasa ta ce, "Wayyo inna, ya taka min ƙashin kaina." Da sauri Goje ya ja rigar Umaru ya ce, "Dakata, kaji kamar magana na ji ana yi sama-sama." Ai kuwa karab a kunnen Jidda wannan batun da ya faɗa, maimaitawa ai kuwa ta kuma yi. Tuni suka bar bushe-bushen da suke duk kuwa da sun yi mankas. Waige-waige suka fara yi. Ƙara ɗaga muryarta ta yi ta maƙe ta kana ta ce, "Wayyo inna, wanne mataki zan ɗauka a kansu? Kin ga wancan mai farar jamfar ya ɗoɗa namun taba a ƙwaƙwalwata." Gaban Umaru ne ya faɗi. Babu shiri ya zura tabar a bakinsa ya taune ta duk da irin zafin da yake ji. Zaro ido ya yi kana ya ce, "Mun shiga uku, mun yi gamo, Allah ka zama gata na." Jabiri ne yanzu da ya zo gurin yana tangaɗi ya zauna ya ce, "Gayu, ya aka yi na ga kun yi likimo ne babu mai ƙwaƙƙwaran motsi a cikin ku? Ko kun luluƙa kan hazo da yawa ne?"
Babu wanda ya masa magana a cikinsu. Kuka Goje ya sa ya face majina da hannun rigarsa kana ya ce masa a hankali, "Jabiru, yau mun shiga komar aljanu. Har Umaru ya ɗoɗana mata taba a ƙashin ƙwaƙwalwarta." Wani uban ihu Jabiru ya sa kana ya kalle shi ya ce masa, "Goje, zan cika zakazar ubanka, kaga ɗan bantan uba mai kai tamkar lagwani? Ni za a kawo zancen banza, wani irin aljani?" Buga ƙafafuwansa Jabiru ya yi wani irin ihu irin na ‘yan daba. Tsaki Jidda ta ji kake ta kuma cewa, "Tsiyau, tsiyau, inna, ga wancan nan ya take min ƙashin ƙuguna." Zaro ido Umar Wuje ya yi kana ya ce masa, "Shi kenan Jabiru, ka cuce mu, yanzu Allah ne kaɗai ya san abin da za ta iya mana. Wallahi daga yau na daina daba da shaye-shaye." Wai masu iya magana suka ce tashin hankali ba a saka mai rana. Kamar daga sama suka ji ta ce, "To in na ɗaya in shanye mai kafa ɗaya allon kafaɗa, shi wancan da ya zo daga baya in kwashe mai 'ya'yan hanjinsa ko? Me zai faru?" Hannu Jabiru ya ɗora a kaya saki wani ihu ga fitsari da ya saki. Wani irin gumi ne ke karyo mai. Ba rayuwa kenan in ta kwashe mai 'ya'yan hanji. Cikin kuka da nadama da majina shaɓe-shaɓe a fuskarsa ya ce, "Goje, Umaru je, ba ku za ku yi kuka ba, ni ne zan yi. Don girman Allah ki taimake ni, na san kina jina. Ban san kin kwanta ba ne na zo. Da wallahi na sani babu dalilin da zai sa in taka ƙashinki mai daraja." Wata irin mahaukaciyar dariya Jidda ta bushe da ita, abinka da gidajen ƙauye ba a haɗe suke ba. Tuni muryarta ta shiga amsa kowa. Curewa su Jabiru suka yi guri ɗaya. Jidda ce ta dakata da dariyar kana ta ce musu, "Wato ku bil'adama Allah ya yi muku kunnen ƙashi. Kuna ji na ina ihu sakamakon ɓalla min ƙashin ƙwaƙwalwa da kuka yi, amma ko a jikinku. Tun ɗazu kun hana ni sakat. Na gayyato ƙawayena domin fatin cikar shekarata ta 800 da haihuwa, kun dame su da warin wiwi. To yau za ku ci ƙaniyarku. Bara ɗan tsita ko ya zo ya ƙaddamar muku. Dan girman Allah da manzansa ki yi haƙuri." Haka suka haɗa baki suka ce, ɗif suka ji. Sai can suka ji ta ce, "To inna ta ban haƙuri, amma zan kafa muku doka. Kowannen ku ya tafi gida da rarrafe. Sannan kar wanda ya ƙara kaiwa dare a waje." Haɗa baki suka ce to, kana suka fara jan ƙafafuwa. Sai da ta ga sun yi nisa da tafiya da rarrafe kana ta fito tana ƙyalƙyala dariya. Yau zuciyarta ta yi ƙal, ta yi maganin shegu. Ƙofar gidansu ta ja ta tsaya sakamakon ganin malam yana zaune da rediyo a gabansa. Cije laɓɓanta ta kana ta fara yin sanda domin ta ga bacci yake yi. Har ta kai bakin ƙofar gidan ta ji ya ce mata, "Ja'ira, zo nan, ke nake jira." Juyawa Jidda ta ta durƙusa a gabansa kana ta ce masa, "Malam, gani." Tashi zaune ya kalle ta da kyau ya girgiza kansa kana ya ce mata, "Hawwa'u, Hawwa'u, Hawwa'u, rashin ji wallahi babu inda zai kai ki, ke mace ce ba namiji ba. Namiji ma in yayi ba riba yake ci ba, balle ke kina mace. Ki tausaya wa maraicin ki, ki gyara halin ki Hawwa'u. Mahaifiyarki mutuniyar kirki ce. Dube ni duk na rame, kullum cikin jawo min magana kike yi. Ɗazu-ɗazun nan Musa ya min tatas, kuma duk ke ce nan kika jawo min kina biye wa gwaggo. Allah ya shirye ki ya gyara min ke, ni ba zan yi miki baki ba, kin ji Hawwa'u?" Tashi Jidda ta ta sunkuyar da kanta ta karkaɗe jikinta kana ta ce masa, "Amma malam, amma wallahi duk wanda ka ga na yi wa yi min yayi. Kawu Musa kuwa gwaggo ce ta saka ni ta taya ni." Shiru malam ya mata ya kashe rediyo ya nannaɗe tabarma ya bi bayanta. Ɓangaren sa ya shiga, ita kuma ta shige bayan gida. Jabiru ne ya shigo gidan cikin rarrafe daidai fitowarta daga banɗaki. Ja da baya Jidda ta ta dafe ƙirji cikin ɗaga murya ta ce, "Inna lillahi, inna, Baba Lami, iyayen Sa'i, Babar Samza, Kawo Hamisu, Kawo Musa, Malam, Gwaggo, ku fito yau Jabiru ya sha wacce tafi ƙarfinsa, ya yi tumutuma a ƙasa, rarrafe ma yake yi." Kowa cikin sallar lami ya dinga fitowa daga ɗakinsa. Wani irin kukan takaici Jabiru ya fashe da shi, yau yana ganin darasi. Cin naka ne kunama ce bai sani ba. Shi ne ya ji an zabga mai wani uban cizo a gwiwa. Ba abin ya tashi ya duba ba, aljani ɗan tsitaka ya kwashe mai 'ya'yan hanjinsa. Tambayar shi aka shiga yi, kallon su kawai yake yana girgiza kai yana kuka. Kawu Hamisu ne ya zo zai ɗaga shi, da sauri ya dakatar da shi ya ce masa, "Dan girman Allah, dan girman Annabi, ku bar ni kar su kwashe min 'ya'yan hanjina." Tsaki Jidda ta saki ta ajiye buta kana ta ce musu, "Kuma ku bar shi, ya sha wacce tafi ƙarfin kansa ne fa." Wucewa Jidda ta yi, Gwaggo ta bi bayanta ta ce, "Ai kuwa dan daga gani dai da wagun 'yan iskan yaran nan yake. Kai dai Allah ya shirye ka. Ji kalle, zo mu shige mu je mu kwanta." Jidda inda ta ajiye namanta ta je ta ɗauka suka shige ɗaki ta baje musu suka fara ci. Gwaggo ce ta kalli Jidda ta ce mata, "Allah ya miki albarka. In kika auri Iliya Kululuwa mun gama hutawa.
Ke wallahi ke fa ta gaban mota ce fa. Ɓata rai Jidda ta kana ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Gwaggo, in auri Iliya kuma, tab, ai wallahi sai na zama human leader. Ke fa makan nan wallahi sai ki ga na kakkai ki fa, Gwaggo." Washe baki Gwaggo ta bakinta da mashe da mashe da kuli kana ta kalli Jidda ta ce mata, "Dan Allah Jidda na." Gyara zama Jidda ta kana ta ce mata, "Wallahi Gwaggo da gaske nake miki." A haka tsakanin Gwaggo da Jidda aka yi ta fira. To bayan sun gama ci ne ta wanko bakinta. Lokacin babu kowa a tsakar gidan, duk sun watse ana jiran gobe da safe ta yi a kira mai ruƙuyya domin a yi wa Jabiru ruƙuyya. Nan Jidda ta kwanta, ni ko na ce asuba ta gari arnan daji. Ƙarfe 2:30 na dare, Geza Government House. Sa'id mai goro ne zaune yana girgiza ƙafa ɗaya. Abin duniya ya ishe shi. Sai da ya ja fasali sannan ya ce, "Kwana 40 ya rage a yi zaɓe, abubuwa matsowa suke yi. Ba na so in rasa kujerar shugabancin ƙasa. Sannan kuma alamun da na gani al'umma sun fi son Ashraf Imam Geza, amma zan yi maganin shi." Dariya ɗaya daga cikin sai kana ya ce, "Allah ya ja da ranka, ai wannan abin ka bar shi a hannuna. Su fa talakawa da an watsa musu tsaba shikenan za su hau su ta caccaka. Kaga mun kau musu da hankali sai mu ci gaba da kwasar dukiya kawai." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, ku yi mana liking, sai ku yi mana sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, wato zauren nishaɗi. Nake cewa sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Mun gode.